الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Litinin ne wanda ya daidai da daren 16 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, wadda ta daidai da 10 ga watan Mai shekara ta 2009. Wannan shine ƙasar na 13 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Hiqbatun min Tarikh, ta'alifin shehin malami Usman dan Muhammad al-Khamis. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Jama'ar musulmi, tun daga ƙasar ɗin farko har zuwa ƙasar na 12 na jiya, wanda ainihin muka bayyana cewa duk an karkare ne a karatun shimfiɗa da kuma muƙaddima ta tarihin musulunci da wannan babban malami ya nemi ainihin ya rubuta don ya tabbatar da abubuwan da suka inganta tun daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da haihuwar shi da kuma tantance abubuwa a bisa tsari na ilimi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin shari'a Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama fil akhirati wal ula. Abin da ya kai aka yi doguwar muqaddima saboda matsala ce wadda yake ba don aka samu Yahudawa da 'yan Shi'a da sauran zindiƙai suka ainihin saka hannun hagu suka dagwalgwala tarihin musulunci ba, da babu abin da zai ja a wannan doguwar muƙaddima, domin tarihin addinin musulunci fari sol ne har ya fi nono haske, zaƙi ne coin da shi har ya fi zuma. To amma da aka samu waɗannan sun zo sun ainihin gurɓata al'amura, dole ne a wa jama'a bayanai a kai. Akwai da yawa daga cikin malaman da ke danganta kansu zuwa ga sunna waɗanda gazawa da ƙarancin ilimi na tace abubuwan da suka karantar da Ahlus sunna su ma sun taimaka wajen gurɓata da yawa daga cikin tarihin addinin musulunci. Don haka a yau za mu fara tarihi ne wanda duk duniya da lahira babu irin shi, domin tarihin wani babban mutum ne wanda Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa halitta irin shi ba, kuma Allah ba zai sake yin halitta har abadan abidi na wadda ta kai darajar shi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka jama'a, tsarin karatun yadda za mu yi shi, za mu rinka bi muna karanta abubuwan da Malam Muhammad ya rubuta mana, abubuwan da suke buƙatar ta'aliki ko sharhi za mu tsaya mu yi. Amma saboda mu babu amana ta ilimi, al'amuran da malam yake ishara a ƙasa na wasu ta'alikat, sharhohi ko takhriji, bayanin inda ya ɗauko wasu maganganu da yadda aka yi maganganun suka inganta, za mu rinka bi muna karanta su. Ma'ana za mu yi karatun ne a hankali kamar yadda muka karanta littafin Sifatus Sala, yadda muka karanta littafin Ahkamul Jana'iz, yadda muka karanta littafin Sarimul Battar. Wato dai al'adar karatun mu ta tsintar kwarkwata, harafi da harafi, abi har a sauke a hankali insha Allahu ta'ala. Tsari na biyu, duk abin da kake da tambaya da shi daga abubuwan da aka yi karatun a baya zuwa abubuwan da za a zo a ci gaba da karantawa, kana da yancin ka ainihin rubuto shi a takarda irin ta tambaya. Na ce takarda irin ta tambaya, ba wasiƙa ba, domin ba mu da lokacin da za a zauna a karanta shureriyar wasiƙa. Amma in ka rubuto tambaya game da kaza, to babu laifi sai a tsaya a ba da ansa kafin ko kuma dab da tashi da darasin da za a ainihin fuskanta insha Allah ta'ala. Kamar yadda jama'a suka sani, jeren giyar kasusuwa da ake saurare na bidiyo ko ake kallon su da makamantansu, dukkan su mallakar Darul Hadisi Salafiya ce wadda take nan Zaria a Najeriya. Kuma wannan cibiyar bata halatta wa kowa ba, ko ba ta halatta wa kowa mallakar asalin haƙƙin waɗannan ɗabi'i ba. Don haka a bar mu, mu 'yan Darul Hadisi, mu ne za mu yi kwanmu, mu ne za mu kyankyashe shi da ikon Allah, kuma za mu yi abin da za mu iya ne, ba mu yi alkawarin za mu gamsar da jama'a ba, za mu yi abin da za mu iya ne. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Babban malami a Sheikh Muhammad, wato Usman ibn Muhammad al-Khamis, ya ce: albabul awwal, babi na farko, al-ahdathu tarihiyya.
min wafatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila sanati 61 hijriya. Yace babi na farko, abubuwan tarihi da suka faru tun daga rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har zuwa shekara ta 61 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tamhidu bi'satir rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shimfiɗar aiko da manzo mai girma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ma'ana wannan babi zai maka bayani ne dangane da aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da aka yi, shine yayi sharar fage na wani juyin juya hali da ɗan adam ya samu a cikin addini da tattali da rayuwa da siyasa da zamantakewa. Duk inda duniya ta kai da haɓaka ilimi ba ta taɓa wuce waɗannan tsarika guda biyar ba. In ma abin duk da duniya take addini ne, ko siyasa gwagwarmayar mulki, ko siyasar samun dukiya da tara ta da haɓaka ta tattali, ko abin da ya shafi gudanar da yaya tsarin zamantakewa zai kasance, ko kuma abin da ya shafi yadda rayuwa za ta kasance tsakanin ni da kai, tsakanin ke da wance, tsakanin kai da wance, tsakanin ku da suwa ne. Aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya haifar da sauye-sauye masu dama daga abin da wannan ainihin rayuwa ta Annabi ta zo ta samu al'ummar duniya suke a kai. Ma'ana Annabi ya zo ya ci gyaran duniya gaba ɗaya game da addini, don duk lokacin babu waɗanda suke bin addinin gaskiya duk duniya sai wasu 'yan tsiraru daga cikin ahalul kitabi waɗanda ba su karkace ba, in ji shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka kuma Allah ya ishara cewa qad ja'akum rasulun ala fatratin min ar-rusuli, manzo ya zo muku a lokacin da ake fama fatara da karanci da rashin annabawa a duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake tunda Annabi Isa ya tafi har zuwan shi babu wani annabi a wannan lokacin. To a wannan tsakani an samu malaman Yahudawa da Nasara sun ta wasa da hankalin addini, sun lalatar da addini, sun mai da addini ya zama musu hanyar rayuwa, ma'ana hanyar da za su sami yadda za su ci su sha su kuma yi buragwazarsu. Don haka addini ya biya gurɓace, gashi babu annabawa, sannan kuma waɗanda ke da addinin sun sayar da addinin da kuɗi, sun ainihin wato ya sun haƙura da lahirarsu. Wannan halin da duniya ta samu kanta shi yasa da Annabi ya zo sai da yawa addini gyara. To haka masu addinin ma sai da aka gyara musu zama. 'Yan siyasa da siyasar sai da Annabi ya gyara. 'Yan kasuwa da masu haɓaka tattali da kasuwancin sai da Annabi ya gyara. Haka zamantakewar yau da gobe tsakanin mutane da mutane, ma'ana yaya ake ginin gida, yaya ake tsarin zaman maƙwabtaka, ina za ka sa katangarka, ina ya kamata wa mai ja kwatamin shi, sai da Annabi ya kawo juyin juya hali game da wannan. Yaya mu'amala za ta kasance ta ciniki tsakanin wane da wane, tsakanin wane da wane za a yi aure, za a aurar wa da wane, yaya za a yi, sai da Annabi ya kawo. Don haka muna son ku gane daga cikin waɗannan abubuwan guda biyar da muka faɗi, duk abin da muka zo gabar da take buƙatar a tsaya a fitar da abin da ake kira fiqhu sira, to za mu fitar muku. Wannan yana daga cikin wani ilimi a cikin tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita tarihin rayuwar manzon Allah gaba ɗayanta alkhairi ce. To duk wata gaba da aka zo za a samu wani alkhairi, to za mu zo mu ce muku fiqhu sira, waɗanne ilmomi muke iya cira daga cikin waɗannan abubuwan. Misali, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan zai yi tafiya da matan shi, in yana da halin ya ɗibe su gaba ɗaya sai ya ɗibe su sai ya tafi da su, kamar yadda aka yi a lokacin aikin hajji sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan ba shi da hali kuma fa sai ya ainihin yi ƙuri'a a tsakaninsu, to wadda ƙuri'a ta faɗa a kanta da ita yake tafiya. Na'am, in ka dubi ƙasar Hausa ba haka ake yi ba. A ƙasar Hausa in bai da halin ya tafi da su gaba ɗaya sai dubi wace ce uwar gida. To a cikin sunnan manzon Allah babu uwar gida.
Wancan an zo ita za a bar wa priority saboda ita aka fara aurowa, babu wannan a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka babu wata mace da take tunanin ita ce madam ɗin gidan, wadda take da ikon yau abin da ta ce shi za a ci a gidan, amarya tana so ko ba ta so. Wannan ba sunnar Manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ƙuri'a yake, in ƙuri'a ta faɗo kan wance, ta yiwu ita aka fara aurowa sai a tafi da ita, ta yiwu ita ce ta ƙarshe sai a tafi da ita. To yanzu in muka zo nan sai mun bayyana yaya wanne fiqhu za mu iya cirewa daga wannan gabar misali. To malamai sun zauna sun yi rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa. Daga cikin malaman da suka shahara ya rubuta littafi ne muktasar ne na sira, shine Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Imam da'awa, Allah ya gafarta mishi. Littafi ya rubuta ya ce Muktasar Siratul Rasul sallallahu alaihi, takaitaccen tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda ikhtisari ne daga littafin Ibn Hisham. Amma fa'idar da yake kawo, an ya gama kawo tarihin sai ya ce a cikin wannan gaba ta tarihi mun iya fahimtar manzon Allah yana kaza, manzon Allah yana kaza, manzon Allah yana kaza, manzon Allah yana kaza. Kenan me ake jira? Sai aiki. Domin shi kaɗai ne zaka bi ka tafi aljanna, shi kaɗai ne zaka kafircewa kai tsayen aka tashi kiyama wuta za a yi da kai. Babu binciken custom duty ko wani abin nan, wuta kai tsaye, kana da visa ko baka da visa, wuta kai tsaye za a kai ka saboda ka bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka jama'a, wannan bawan Allah ya kai, wannan bawan Allah ya isa, ya cancanta a zauna a karanta tarihin shi. Sannan tarihin shi yana nan cike a cikin Alkur'ani, yana nan a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana nan a bakunan sahabban nan da suka zauna tare da shi, sun fi kowa sanin halin shi. To a ƙarƙashin wannan malam yake cewa fil yawmin ithnaini as-sami ashar min rabi'in al-awwal imtanna Allah tabaraka wa ta'ala 'ala al-bashariyyati jam'a biwiladati sayyid al-bashariyya wa hadiha Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib al-Hashimi al-Qurashi. ولد يتيم الأب، وعاش بعد السادسة يتيم الأب ويتيم الأم والأب، إذ مات أبوه وهو في بطن أمه، وماتت أمه وهو في السادسة من عمره، فكفله جده عبد المطلب، ولكنه مات بعد سنتين، فكفله عمه أبو طالب. ولما بلغ صلى الله عليه وآله وسلم 40 من عمره بعثه الله مبشرا ونذيرا، فقام برسالته خير قيام، وبلغ ما أمره به ربه أن يبلغه ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. فعاداه كبراء قومه وآذوه وآذوا من تبعه من الناس، وقد تبعه أقوام باعوا الدنيا واشتروا الآخرة، وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، ونصروا الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. واستمر في دعوته صلوات الله وسلامه عليه زهاء 13 سنة حتى أمره الله بالهجرة إلى المدينة التي نورها الله تبارك وتعالى برسوله محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وهاجر معه أصحابه وتركوا الأموال والأولاد والدور، وذلك في سبيل الله تبارك وتعالى. ولما وصل إلى المدينة آووه أهلها ونصروه وغزوه وعزروه وعادوا الناس كلهم لأجله صلى الله عليه وسلم، وواسوا المهاجرين بأموالهم ودورهم بل وأزواجهم. فكان الأنصاري له زوجتان، يقول للمهاجر: اختر أيهما شئت أطلقها فتتزوجها. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. واستمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم في دعوته حتى شملت الجزيرة كلها، إلى أن جاء اليوم العظيم الذي فتح الله فيه لرسوله صلى الله عليه وآله وسلم مكة المكرمة، ودخل أهلها في الإسلام، ودامت بعد ذلك الجزيرة العربية كلها لرسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد 23 سنة من الدعوة والجهاد جاء القدر المحتوم المصدق لقوله تعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. To wannan takaitaccen abubuwan da malam yake faɗi ga su kamar haka. Malam ya ce, fil yawm ath-thani ashar, a rana ta 12 min Rabi'in al-awwal, ta watan Rabi'in al-awwal, imtanna Allah tabaraka wa ta'ala ala al-bashariyya. Allah mai albarka da ɗaukaka yayi baiwa ga dukkan ainihin wato halitta ta ɗan adam jam'a baki ɗayansu. Allah ya wannan baiwa, ma'ana musulmi da kafirai, jajaye da baƙaƙe, Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba, dukkan jinsi na ɗan adam Allah ya musu baiwa. Bi wiladati sayyidil bashariyya, ta ainihin wato haihuwar shugaban ainihin wato ‘yan adam baki ɗaya, wa hadiha, kuma wanda yake shine mai shiryar da su, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, wato Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib al-Hashimi al-Qurashi, ba Hashimi kuma ba Quraishi. Wulida yatimal ab, an haife shi ne a lokacin ba shi da uba, wato yana da maraicin uba, uba ya rasu tun kan haife shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa asha ba'da sadisati yatimal abi wal ummi, sannan ya rayu bayan shekara ta 6 sai kuma ya zama marayan uba da uwa, wato a daidai shekara ta 6 kuma sai mahaifin shi ta rasu. A halin dama shi marayan uba ne kuma ba shi da uba kenan, yanzu ya haɗa gaba. Iz, domin kuwa mata abuhu, mahaifin shi dama ya rasu, wa huwa fi batni ummihi, a halin yana cikin mahaifiyar shi. Wa matat ummuhu, mahaifiyar shi kuma ta rasu, wa huwa fi sadisati min umrihi, yana shekara 6 daga cikin rayuwar shi. Fa kaffalahu jadduhu, sai kakan shi ya ɗauki nauyin tarbiyyar shi. Kakan nashi sunan shi Abdul Muttalibi, Abdul Muttalibi. Wa mata, walakinahu mata ba'da sanataini, sai dai bayan shekara 2 shi ma sai ya rasu. A lokacin annabi yana shekara 8 kenan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fakaffalahu ammuhu, sai ainihin baffan shi, wato wan mahaifin shi, sai ya ɗauki tarbiyyar shi, Abu Talibin, shine Abu Talib. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa annabi tsira da aminci. Walamma balaga sallallahu alaihi wa alihi sallam al-arba'in min umrihi, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kai shekara 40 daga cikin rayuwar shi, ba'athahu Allah mubashiran wa nadhira, sai Allah ya aiko shi a matsayin mai albishir kuma mai gargaɗi. Faqama bi risalatihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tsayu domin isar da saƙon da Allah ya turo shi da shi, khaira qiyamin, kyakkyawar tsayawa. Wa ballagha ma amarahu bihi rabbuhu, kuma ya isar da abin da ubangijin shi ya neme shi da ya ainihin isar da shi, an yi ballighahu, wato ya isar da wannan sako. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar da wannan sako ne da Allah ya turo shi, li yukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, dan ya fitar da mutane daga duhwai na kafirci zuwa ga hasken musulunci, daga duhwai na ainihin bid'a zuwa ga duhu, zuwa ga haske na musulunci, daga duhu na zalunci zuwa ga haske na adalcin musulunci. A ƙarƙashin wannan, fa'adahu kubara'u qaumihi, sai manya daga cikin ainihin jama'a shi sai suka saka gaba da kiyayya tsakaninsu da shi, domin a ƙarƙashin wannan zaluncin da duhun su kuma suke rayuwa, shi kuma ya zo ne don ya kawo haske, kaga ba za su so haka ba. Wa'azahu, suka cutar da shi. Wa'azau man tabi'ahu minan nasi, kuma suka cutar da waɗanda suka bi shi daga cikin mutane.
Wa qad tabi'ahu aqwamun, wasu mutane ne mutanen kirki suka bi shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba'ud duniya, waɗanda suka sayar da duniya suka nuna ba su buƙatarta, washtarawul akhirah, suka sayi lahira. Wajahadu fi sabilillah, suka tsaya suka yi gwagwarmayar jihadi wajen tayar da addinin Allah da kuma kare hanyar Allah, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu. Wa nasarullaha, suka taimaka wa Allah, wa rasulahu sallallahu alaihi wa sallama, kuma suka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, talakawan almajirai waɗanda aka kore su daga gidajensu, wa amwalihim, aka wartake su daga dukiyar da suka mallaka, aka murɗe aka ƙwace, duk suka haƙura. Yabtaguna fadlan min Allah, ba dan komai ba sai dan suna neman falala ta Allah madaukakin sarki, wa ridwana, kuma suna neman yarda Allah madaukakin sarki. Wa yansuruna Allah wa rasulahu, kuma suna nufin taimakon Allah da manzon Allah. Waɗannan talakawan su suka cancanta a taimakawa, shine takadirin. Ma'ana talakawa waɗanda suke saboda talauci har suka kai ga buƙata, buƙatar da asalin abin da ya saka su a ita ita ce hijira. Wasu su masu hali ne, amma hijira da suka yi ta ja musu talauci. To waɗannan talakawan me yasa aka kore su daga ƙasashensu da gidajensu? Saboda sun yi imani. Me yasa aka ƙwace dukiyarsu aka kore su? Saboda sun yarda da Allah. Sannan kuma Allah ya ce duk da haka suna neman falala daga Allah da kuma yarda Allah. Bari in tsaya in yi ta'aliki akan waɗannan gabobin. Wannan aya ta kawo tarihin asalin almajiranci a musulunci. Wato asalin almajiranci a musulunci, mutum ne wanda yake zaune a ƙasarsu cikin wadata da kwanciyar hankali, sai ya yi imani da Allah, sai mutanen shi suka kore shi, suka wulaƙanta shi, sai ya tafi ya samu kanshi a halin shi baƙo ne, talauci ya kan mushi da rashi. To wannan mutum shine almajiri. Amma wannan almajirancin ba yana yin shi don neman komai ba ne, sai neman me? Sai neman yarda da kuma ainihin falalar Allah, sannan sai neman taimakawa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine asalin abin da ake kira almajiranci a musulunci. Domin asalin kalmar almajiri dama daga almuhajir ne. Don haka da na zo kai tsaye na fassara lil fuqara'il muhajirina, talakawan almajirai. To waɗannan su ne asalin almajirai a musulunci. Don haka ba a cewa babu almajiri a musulunci. Don aka ce babu almajiri a musulunci, to an kore ire-iren waɗannan ayoyi kenan. To amma yaya almajirancin yake? Menene yake faruwa? Kun ji yadda yake faruwa. Mai wadata ne, mai natsuwa ne, ba shi da wata matsala, sai yadda da Allah, sai dangin shi suka kore shi, suka ƙwace dukiyar, sai tafi ya samu kanshi a halin bakunci. To sai Allah ya ce lahu, ai a ɗiba a bashi, ya dace a ɗiba a bashi. Wannan shine asalin almajiranci, ba ma musun wannan. To amma matsala ce ta faru a ƙasar Hausa, Bahaushe sai ya mai da karatun allo hanyar samun kuɗi tun daga sama har ƙasa. Shine shi malamin da ke karantar da karatun allo sai mai da wannan hanya ce ta iktisabi, wato tara dukiya. Su almajiran su ma sai suka zama hanyar tara dukiya. Don haka wannan almajiranci da ake a ƙasar Hausa, wanda za a tara yara ana karantar da su alƙur'ani, yana da asali. Menene ya faru? Mutane ne suke cewa daga ƙasar Mauritania da ƙasar Algeria, waɗanda aka fi sani da buzaye a yau, su ne shanakifa. Idan suka zo sai su samu zaure, sai su zauna suna karantar da 'ya'yan anguwar karatun alƙur'ani. Mutane suna ɗibo sadaka abinci suna kawo musu, da su da almajiransu, wato da su da ɗalibansu suna ci. Wannan ita ce ɗabi'ar da shanakifa, su ne buzaye, suka zo da ita a ƙasar nan. Su karantar da alƙur'ani a ciyar da su abinci, amma babu ko ɗayansu da yake rubutun sha, babu ko ɗayansu da yake baiwa yaro kwano ya je ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago, babu ko ƙwaya ɗayansu da zaka gan shi yana yawo da dauɗa da yagaggiyar riga yana soshe-soshe ko ya kwana 40 bai yi wanka ba, babu wannan. Me ya faru?
Yayin da Bahaushe ya alkafura ya shigo cikin wannan harka, to gaba ɗaya sai dagwalgwala harkar gaba ɗaya, sai mai da ita harkar neman kuɗi, kuma ya bi waɗannan ayoyi da hadisai duk ya kare kanshi akan cewa ai gashi Alƙur'ani ya tabbatar da wannan abin da yake. Shine Bahaushe ya zama malamin allo, sai zo ya zauna. Idan ya zauna sai ɗiba ainihin robobi ko kuma kwanuka ko ƙwanni, sai bai wa yara, sai a tafi bara, a barato abinci, a je a barato kuɗi. Daga haka yara ba tarbiyya, babu hatta shi karatun Alƙur'ani. Jama'a, wannan bid'a ce, musulunci bai santa ba. Don haka duk sanda muka ce almajiranci, to ba muna nufin irin wannan almajiranci da Bahaushe ya kawo a ƙasar Hausa ba. Wannan bid'a ce, ba a taɓa saninta a musulunci ba. Don haka wannan bid'ar ma ta zama munhasira a ƙasar Hausa da inda Hausa suka je suka harba. In ba haka ba, tafi ƙasar Adamawa, ba inda za ka shiga garin Yola ka ga almajirai suna yawon kokon bara, ko ka ji ana ko ɗan kanzo ko ɗan dago-dago, babu inda za ka gani a cikin garin Yola. Amma in ka taho Jimeta ba ka zo ka samu, saboda akwai Hausawa, Kanawa da 'yan Jigawa da waɗanda suka taho daga Katsina, sun zo sun bawa yara kokonni suna yawo a cikin Jimeta. Amma a cikin Yola fa za ka je ka samu malami ne daga Kamaru ya zo, Bafulatani ne, an ɗauki yara an bashi yana karantarwa. Idan ka zo ka kawo mishi yaro, sai ce to ka kawo abincin da zai rinka bashi, ka kawo kuɗi, sai ɗauki mai dafa abincin tana dafa musu abinci, ka kawo sabulun wanka da wanki, ya tara wa yaro a cikin adaka, yana karantar da yaran, yana bi yana lura da tsaftar su, wanka da wanki da lafiyarsu da makamantan haka. Idan rashin lafiya ta kama, ya yi musu magani. In abu ya fi ƙarfin shi, ya aika a kira ka, ka zo ka kula da ɗanka ko kuma ka ɗauke shi. Yana nan yana karantar da shi Alƙur'ani, ranar duk da ya sauke zai fara karantar da shi nahawu ko ilimin hadisi, sai a kira ka a zo a yi mishi walima, ya sauka Alƙur'ani. To amma yau za a mai da shi malami, shine me za a fara koya mishi ilimin da da shi ake zama malami, shine ilimin hadisi ko ilimin nahawu ko sarf ko balaga ko ilimin da ya shafi ulum na ala. To sai ce to yau za a mai da ɗanka malami daga wannan rana, don haka sai ka kawo bijimin sa, in baka kawo ba sai ce ba zai ba. Wannan kuma wata al'ada ce su kuma da suka jingina. Amma ina son ku gane menene asalin wannan ko ɗan ƙanzo ko ɗan dagwa-dagwa da 'ya'yan Hausawa suke bi suna yi. Wannan ba musulunci ba ne, kuma wannan haramun ne, bai halatta ba. Don haka ba wai gwamnati ba, hatta mu kanmu dole mu yi ƙoƙarin ya zami da gwargwadon ikonmu wajen kawo wannan abu batarnaka da cikas, ta hanyar rashin basu ɗin da rashin taimaka musu da kuma wartakarsu daga inda muke, domin wannan aibi ne ga musulunci, ba ado ba ne ga musulunci, na ƙasa ce, kuma wulaƙanci ne da sunan addinin musulunci. Kuma wannan abun ba shi da asali ga musulunci. Amma asalin almuhajir, kaji inda Allah ya magana almuhajir da makamantansu a cikin Alkur'ani, shine mutane ne aka kore su daga gidajensu, aka ƙwace dukiyar, aka kore su daga garin, suka fita ba su da komai, sai suka tafi bakunta. Sai Allah ya ce lil fuqara, ito a ɗiba a baiwa waɗannan irin talakawa. Su ne irin almajiran da Allah ya ce a ba. Me yasa? Su waɗannan sun fita ne yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman ainihin falala ne da yarda Allah, sannan wa yansuruna Allah wa rasula, kuma suna taimakawa Allah ne da manzon Allah. Sai Allah ya ce ula'ika humus sadiquna, waɗannan su ne masu gaskiya. Duk wani mai gaskiya da zaka ji a duniya bayan waɗannan, to kwaikwayon waɗannan yayi sannan ya zama mai gaskiya. Wannan aya tana ishara akan cewa masu gaskiya na farko bayan annabawa to su ne waɗannan. Don haka Allah ya tattara sai ce ula'ika humus sadiquna, waɗannan su ne asalin masu gaskiya. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wannan ita ce aya ta 8 daga cikin ainihin suratul Hashri. Malam ya ce wastamarra fi da'watihi sallallahu salawatullahi wa salamuhu alaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba a cikin ainihin wato da'awar shi, Allah ya daɗin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Zuha a 13 sana, wajen shekara 13, hatta amarahu Allah bil hijra, har sai da Allah madaukakin sarki ya umarce shi da hijira ilal Madina, zuwa ga ainihin Madina, allati nawwaraha Allah, wadda Allah madaukakin sarki ya haskaka ta, Tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka da ɗaukaka. Allah ya haskaka Madina ne bi rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi sallama, da manzon shi Muhammad. Wa hajara ma'ahu ashabuhu, sahabban shi suka yi hijira suka tafi tare da shi. Wa tarakul amwala, suka bar ainihin dukiyoyi, wal aulada, suka bar 'ya'ya, waddur, suka bar gidaje. Wa zalika fi sabilillah, duk sun yi haka ne wajen tada addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka da ɗaukaka. Walamma wasala ila Madina, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya isa Madina, awahu ahluha, mutanen Madina sai suka tarbe shi, suka rungume shi, wa nasaruhu, suka taimaka mishi, wa azzaruhu, suka tsaya wajen kare shi da kuma yi wa addinin tsayayya akan cewa suna nan tare da addinin. Wa adun nasa kullahum li ajlihi, mutanen Madina suka kulla gaba da mutanen duniya gaba ɗaya saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine dan menene tunda yayo gudun hijira ya taho ƙasarsu za su tarbe shi, abin da duniya ta so a lokacin annabi ya rasa idda zai zauna. To mutanen Madina da suka tarbi manzon Allah suka ba shi wurin zama, to sai gaba ta shiga tsakaninsu da duk mutanen duniya. Wa wasawul muhajirina, mutanen Madina suka kyautata wa almuhajirai bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa durihim, da kuma gidajensu, suka ba su dukiya, suka ba su gona, suka ba su jali, suka ɗibi rumfunan kasuwa suka ba su, suka ba su gidajen zama. Bal wa azwajahum, kai har ma da ainihin wato matayensu, suka ɗauki mata suka ba su. A ɗau tsaleliyar budurwa a baka, in an rasa budurwa da za a baka a ɗauki bazawara, in an rasa matar aure a sake ta a baka ka aura. Ba a taɓa samun mutanen kirki irin waɗannan ba. Ina fata an gane. Fakana al-ansariyu lahu zawjatan, sai a samu al-ansari mutumin Madina yana da mata biyu. Yaqulu lil muhajiri, sai gaya wa al-muhajir, ikhtar, ka zaɓi, ayyahuma shi'ita, wadda duk kaso, utalliquha, sai in sake ta, fatatazawwajuha, kai sai ka aure ta. Hadisi sahihi ya zo akan haka a cikin Sahihul Bukhari a lamba ta 3781. Allah ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana, waɗanda suka mallaki ƙasar Madina kuma suka mallaki imani, wato ga ƙasa ga kuma imani, min qablihim, tun kafin zuwan waɗancan muhajirai, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna ƙaunar duk wanda ya gudun hijira ya zo gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, idan suka ɗau abu suka bayar ba su da sauran bin zuci da wannan abu, ba sa jin ƙirjinsu kuma yana tunanin kai gona ta da na bawa ne, matata da na sakawa ne ya aura. Jama'a ina son ku tsaya ku yi nazarin mutanen nan. Ba za ka taɓa zama mutumin kirki ba sai ka kwaikwaye su, ma'ana sai ka zama photostat ɗinsu. Kai baka isa ka zama irinsu ba, baka isa har kiyama ta tashi Allah ba zai yi irin waɗannan mutanen ba, domin Allah ba zai dawo da manzon Allah ya samu sababbin sahabbai ba. Don haka sai ka kwaikwayi waɗannan, kuma duk kwaikwayon da za ka yi sunanka carbon copy, sunanka photostat, ba za ka taɓa kaiwa darajarsu ba. Ku ji jama'a, bayan sun ɗauka sun bayar, zukatansu ba sa bin abin. Akwai abin da ba bayarwa ba, wallahi za ka sai da shi bayan shekara 10, in magana ta tayi sai ka ce kai, lokacin nan zan tafi makaranta ba da kuɗi, sai da na sai da keke na. Har yanzu zuciyarka tana kan me? Tana kan keken, kana da kulafucin shi kenan. Su ɗauka suke suna bayarwa kyauta, sai su dilitin abin, su share abin daga zuci gaba ɗaya, ya zama babu shi a zuciyarsu. Shine wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, sai su ji ba su da sauran wata buƙata ga duk abin da suka ɗauka suka bayar. Wa yu'thiruna ala anfusihim, sannan suna fifita wanda ya hijira, suna fifita shi akan kansu. Walau kana bihim khasasa, ko da wannan abin nasu ne na musamman. Abu ne misali da zaka sa matarka ta haɗa maka wani girki wanda duk duniya babu irin abin da kake so fiye da shi. Ka zauna zaka ci kenan, sai aka ce manzon Allah ya yi bako daga Makka, gashi nan ya turo gidanka don ya zauna tare da kai. Sai ka ɗauki wannan abin sai ka bayar, ka fifita shi akan wannan abin, tare da cewa wannan abin abu ne na musamman aka tsaya aka yi maka, ma'ana wannan better soup ce aka yi maka.
Miya ce ta musamman aka yi maka, amma tun da ka ga ga muhajiri ya zo, sai ka ɗauka ka bashi, ko ba wannan abin naka na musamman ne. Wa man yuqa shuhha nafsihi, Allah madaukakin sarki ya ce wanda duk aka kashewa bakar ko bakin jin kyashi ko bakar ruwa da ke cikin zuciyar shi, fa ulaika humul muflihuna, waɗannan sun dace. Wato duk wanda Allah ya sa ya fi ƙarfin zuciyar shi akan ya ɗauka ya bayar, to wannan mutum ya dace, zai samu aljanna. Jama'a, waɗannan ayoyi guda biyu, da aya ta 8 da ta yabi muhajirai da aya ta 9 da ta yabi ansar, har abada Allah ba zai sake yaban wasu mutane ba duk imaninsu da irin wannan yaban. Ƙoƙari kake ina ma za ka samu ka shiga cikin wallazina ja'u min ba'dihim. Yanzu kai ƙoƙarin da baka ta yi kenan shine kana fatan ne Allah ya sa kai ka zama photostat ɗinsu, amma maganar kai daidai da su bata taso ba. Ku dubi su muhajirai, Allah da ya tashi sai ya buga musu stamp ya ce ula'ika humus sadiqun. Su kuma al'ansar fa sai Allah ya ce fa ula'ika humul muflihuna. Waɗancan su ne masu gaskiya, waɗannan su ne waɗanda suka rabauta. Kenan da Allah Maɗaukakin sarki ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayansu, me suke ƙoƙarin su kwaikwaya? Su zama masu gaskiya, su zama masu samun rabo irin rabon da waɗannan suka samu. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bahaushe ya ce waiwaye adon tafiya. Ku duba gaɓar farko daga cikin ainihin karatun da muka ɗauko a inda ya ce fil yawmi lisnaini as-sani ashar min rabi'in al-awwal, a ranar Litinin wadda ta daidai da 12 ga watan Rabi'in al-awwal aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ƙasa sai malamin ya ce hunaka ikhtilafun fi tahdidi yawmi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai saɓani game da keke da keken wacce rana aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A nan malam ya kawo abin da ya fi shahara daga mutane ne, tare da cewa wannan abin ba shi da wani dalili, kuma dukkan sauran maganganun ma da aka yi ba su da wani dalili. Shi yasa a can baya, idan ba ku manta ba, nake cewa in ka yanke irin wannan magana yanke kai tsaye, to kayi ƙarya. Don haka kaga malam dan ya kauce daga yin ƙarya a ƙasa ya marmaza ya ce amma fa akwai saɓani mai yawa game da ainihin keke da keke wacce rana ce. Na'am, rana dai dangane da ranakun mako ranar Litinin ce. Annabi ya faɗi haka a cikin hadisin da al'imamu Ahmad da Muslim suka ruwaito cewa an haife shi a ranar Litinin, wannan babu shakka a kai. Amma 12 ga watan Rabi'in al'awwal ko 9 ga watan Rabi'in al'awwal ko 17 ga watan Rabi'in al'awwal ko 23 ga watan Rabi'in al'awwal ko 27 ga watan Rabi'in al'awwal, shin a wace shekara ce ma? Shekarar giwaye ce ko kafin ta ne ko bayan ta ne? Duk waɗannan maganganu ne da malamai suka yi saɓani a kai. To saboda a wancan lokaci na yi maganganu ƙwarai da gaske, shine yanzu nake so in karanto muku kaɗan daga abin da malamai suka faɗi dangane da wannan matsala, insha Allahu ta'ala. Don haka na zo mana da littafin Siratul Rasul wanda a Doktor Muhammad Tayyib An-Najjar ya rubuta, wanda ustazu tarihi Islami, Jami'at al-Azhar. Wannan profesa ne na tarihin musulunci daga Jami'a Azhar a ƙasar Masar. Sunan shi Profesa Muhammad At-Tayyib An-Najjar. A cikin wannan littafin nashi mai suna Siratul Rasul, a cikin shafi na 71 ya ce alfaslun rabi, fasli na huɗu, miladun rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ahadu tufulatihi wa shababihi. Tarihin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma lokacin ƙuruciyar shi da lokacin samartakar shi. Malamin ya fara da cewa يختلف المؤرخون حول اليوم الذي ولد فيه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، بل وحول العام الذي ولد فيه كذلك. Shi malaman tarihi sun yi saɓani game da ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ba ma ranar ba, hatta shekarar da aka haifi Annabi ma malamai sun yi saɓani a kanta. ولعل السر في هذا الخلاف أنه حينما ولد لم يكن أحد يتوقع له مثل هذا الخطر. Me ya ja wannan sabanin?
Daga cikin dalilan da suka ja aka yi saɓanin, na ɗaya, Larabawa ba sa rubuta abubuwan da suke faruwa gare su. In kana son ganin misalin haka, ɗauki misalin Bahaushe. Larabawa yadda ka ga Bahaushe baya rubuta tarihin abin da ya faru, sai dai ya ce kaza ya faru ne sanda firimiya ya zo garin nan, kaza ya faru ne lokacin da gwamna mai wandon ƙarfe ya shigo garin nan. To irin haka Larabawa suka yi, ba don komai ba saboda ummiya da ke tare da su. Asalin ɗabi'ar rubutu da karatu ba ɗabi'a ce da ta shahara a tsakaninsu ba. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu wanda shine malamin yake kawowa a nan, ya ce mai yiwa abin da ya ja wannan saɓanin shine sadda aka haifi Annabi ba wanda yake tsammanin zai zama abin da ya zama. Misali, yanzu da ni da makamantana da waɗanda ke ƙasa da ni ko waɗanda suke sama da ni da yawa, wanda duk ya ce keke da keken garan da aka haife shi sai dai kintaci faɗi, ba don komai ba saboda mai an haife mu a ƙasar Hausa ne, ƙasar da ba a rubutawa, ƙasar da da kwatance ake. In ka ce babanka yaushe aka haife ka, sai ce sanda aka yi faɗan NEPU a Bandale. Haka zai faɗi, sanda aka yi faɗan NEPU a Bandale. To yaushe aka yi faɗan NEPU? Su kansu 'yan NEPU in aka je aka tambaye su yaushe suka yi faɗan, za su ce ba su sani ba, don su ma ummiyai ne. Ina fata an gane. Idan kun gane wannan jama'a, to wannan yana daga matsalar da in ka ce sai ka gano keke da keken sadda aka haife ka, ƙarshen ta sai ka tafi da ƙarya. Almuhimmu dai ka balaga, tunda ka balaga shari'a ta hau kanka, magana ta ƙare. Abu na biyu, a lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba wanda yake tsammanin zai zama abin da ya zama. Sai da tafiya ta tafiya ya zama abin da ya zama, sannan sai a koma ana bincike yaushe aka haife shi ne, yaushe ya kaza, yaushe ya kaza. To sai a je a samu dattawa. Su kuma dattawan ba su da bambanci da irin waɗannan dattawan namu na ƙasa Hausa. In an tambaye su da kwatance za su, a wajen kwatancen kuma sai ka ga su da dama suna sabawa. In ka ce baba yaushe aka haife ni, sai ce sanda kiliya ta koma hannun dama, ko kuma sanda aka daina kashe kwabo mai huda, ko sanda aka yi nora. To wani kwatancen nasu yana zama akwai zabto a ciki. In ya ce ka ga ran da aka kashe Sardauna, eh to ran na aka haife ka. To sai ka tafi ka tambayi yan boko yaushe aka kashe Sardauna. In ya ce maka ran da aka naɗa Sarkin Zazzau Malam Jafaru ran nan aka haife ka, sai ka je ka tambayi gidan sarautar Zazzau yaushe aka naɗa Sarkin Zazzau Malam Jafaru. Shikenan sai ka fara datin daga ran nan. Amma in ba haka ba al'amarin yana da wahala. To lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake tsammanin zai zama abin da ya zama, don haka ba a rubuta ba. Kuma ku kiyaye, ɗabi'ar rubutun ba ɗabi'ar su bace. Misali, Fulani a ƙasar Hausa ba sa rubuta komai da ya shafi tarihinsu. Su Ɗan Fodiyo ne da suka zo, su ne Fulanin farko da suke rubuta komai da ya shafe su. In ba haka ba duk abin da ya shafi ba Fulatani sai kiyasi da haihuwar wata sanuwa, sai ya rera waƙa, sai ya haddatar da sauran yaran gidan waƙa. To wannan ai shirme ne, in sanuwar ta mutu fa. Ina fata an gane. To su Ɗan Fodiyo su ne Fulanin farko a ƙasa Hausa da suka zo suka fara rubuta abubuwa keke da keke, har suka bi suka bi suka bi suka yi tracing tarihin su can baya. In kana karanta littattafan Malam Muhammadu Bello ko Abdullahi Gwandu, sai ga suna danganta kansu har zuwa sun gano salsalar su zuwa ga Annabi Nuhu. Ina fata an gane. Malam ya ce wa min ajli zalika, to saboda haka lam tatasallat alaihi al-adwa منذ fajr hayatihi. Ba a dubi rayuwar tarihin Annabi tun da farko farko a sa ido akan yaya take ba, saboda ba a san abin da zai zama ba. Amma falamma azima Allah an yuballigha ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da'watahu ba'da 40 sana min miladihi, akhadha an-nasu yastarji'una adh-dhikrayat allati 'allaqat bi adhhanihim hawla hadha an-nabi. Lokacin da Annabi ya isa ainihin ya fara isar da da'awar shi bayan ya kai shekara 40, sai kuma mutane suka fara komawa suna tuna, to wannan mutumin da ya fara kaza, sanda aka haife shi an yi kaza, an yi kaza, suna iya alakanta abin ne da abin da ya zauna a cikin kwakwalwarsu kawai. Wa yatasaaluna, suka rinka tambaya an kulli sharidatin wa waridatin min tarihihi, game da duk wani abu keke da keke game da tarihin shi, ina ya girma ne, nonon waye sha, yanzu aka fara bincikar waɗannan abubuwa.
وساعدهم على ذلك ما كان يرويه الرسول صلى الله عليه وآله وسلم عن الأحداث التي مرت به أو مر هو بها منذ نشأته الأولى، وكذلك ما كان يرويه أصحابه والمتصلون به عن هذه الأحداث. Sai aka koma ana kuma lura da abubuwan da shi annabi ya iya tunowa. Ina yaro kaza ya faru, a daidai lokacin nan aka yi wa Ka'aba kaza, a daidai lokacin aka yi kaza, a daidai lokacin aka yi kaza. Sannan sai dattawa da abokan shi waɗanda suka rayu da shi, su ma ana bi ana tambayar su, menene za ku ce game da shi, yayaye kaza, yayaye kaza. Da haka aka rinka gangandowa ana tattaro tarihin shi a lokacin da aka haife shi har zuwa lokacin da ya fara ainihin da'awa. Malam ya ce, wa bada al-muslimuna hina idhin, to a wannan lokaci ne sai musulmi suka fara yastaw'ibuna kulla ma yasma'una min tarihi nabiyihim, suna tattara duk abin da suka ji na tarihin annabinsu, liyanquluhu ila nasi ala tawalil usur, don su kai wa mutanen duniya waɗannan labarai da suke ɗaukowa. Walakin malam ya ce sai dai mahama ikhtalafat riwayat fi waqti miladihi, duk yadda ike maganganu suka yi saɓani game da sadda aka haife shi, fa yakadu yajma'u al-mu'arrikhuna ala anna al-milad kana fi an-nisf al-awwal min shahr Rabi' al-awwal. Maganganun malaman tarihin suna dab da su haɗu akan cewa dai duk kai da komowar a ɗaya, wato rabin farko na Rabi'ul Awwal aka haife shi, fi amil fil, a cikin shekarar giwaye. Wa yurajjihu anna dhalika kana sabihata lithnain. Abun ma da su malaman suka fi karkata akai cewa wannan haihuwa ta faru ne a safiya ta ranar Litinin almuwafiq, wadda ta daidai da at-tasi' min Rabi'in al-awwal, 9 ga watan Rabi'in al-awwal, qabla al-hijra bi 53 ama, kafin hijira da shekara 53. Wa huwa, to wannan rana ita ce yuwafiqu al-yawm al-mukammal lil 20 min shahr Augustus sanata 570 ba'da milad al-masih alayhi salam. Wannan rana da aka ce malaman tarihi sun fi karkata a kanta ita ce me? 9 ga wata. To kun ga sabanin abin da ku kuka fi sabawa da shi shine me? 12. To amma ita ma wannan 9 ga watan fa ba dalili ne da ita ba, kawai dai sun fi karkata gare ta ne, amma ba nassi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Ni ko sai nake cewa na daga cikin sirrin da yasa wannan abin bai zama an ƙididdige shi keke da keke ba da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda bai da alaka da wata ibada wadda ita ce muhimmancin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, ranar Litinin da take da alaka da rana ce ta ibadar azumi a mako, kun ga an santa saboda akwai alaka. Amma ranar 9 ga wata ko 12 ga watan Rabi'in al-Awwal ba ta da wata alaka ta ibada, wadda shi ku annabi alaƙar da ke tsakaninmu da shi shine an aiko shi ne isar mana da me? Saƙo na ibada. A ƙarƙashin wannan, abin da yake da alaƙa da saƙo na ibada shine abin da aka samu mu kwaikwaye shi. Don haka sanda ba a aiko shi ba, abubuwan da yake yi ba shari'a ba ce wadda za ka zo kana bauta Allah da su. Misali, kafin a aiko shi yana fita bayan garin Makka, yana zama yana khalwa. Khalwan nan me yake ba a ruwaito komai daga zikirori ko karatun wani abu da yake ba. Abin da aka ce shine me? Yana zuwa yana tunani game da al'amarin mutane, yana ainihin cin waɗannan dareraki, yana yin wasu ibadoji waɗanda Allah ya ɗora shi a kai, amma ba a bayyana waɗannan iri ba. Me yasa? Saboda ba mu da alaƙa da yin waɗannan ibadoji ko waɗannan zikirori ko irin waɗannan tunane-tunane. Don haka ibadar tana farawa ne daga sadda ya kai shekara 40 aka aiko shi. To daga lokacin ne tarihin shar'anta ibada yake zuwa ga saƙon da ya kawo wa musulmi. Don haka jama'a ku gane, 12 ga watan Rabi'in al-Awwal ko 9 ga watan Rabi'in al-Awwal ko 17 ga watan Rabi'in al-Awwal ko 23 ga watan Rabi'in al-Awwal ko 27 ga watan Rabi'in al-Awwal, wanda sai da malamai suka yi maganganu guda tara. Me ya ja saɓanin? Saboda babu nassi. To me yasa Allah Maɗaukakin sarki bai bayyana muhimmancin wannan abu? Saboda babu wata ibada a ciki. Baka ga ranar da Take ita ce ranar Arafa, ranar 9 ga wata. Allah madaukakin sarki ya kiyaye wa musulmi ita ba? Saboda me? Saboda akwai ibada a ciki. Baka ga ranar 10 ga dukkan wata na ainihin Zulhijja Allah ya kiyaye wa musulmi ita ba? Sun sani me yasa? Saboda akwai ibada a ciki. Baka ga Allah ya kiyaye wa musulmi watan Ramadan ba? Saboda me? Saboda akwai ibada a ciki. Don haka alaƙar ita ce ibada. In babu wata ibada a ciki, to sanin wannan abu ba shi da wani abu da zaka kallafa wa kanka cewa in baka san shi ba to kayi asara, don ba shi daga cikin abubuwan da za a tambaye ka ranar alkiyama. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ya ce to wannan rana ta 9 ga wata wadda su malaman tarihi suka fi karkata gare ta, ita ce ta daidai da 20 ga watan August, wato ainihin wato Augustus, wato shine watan August. Ina fata an gane, shine 570 kenan. An gane? Wato hijira miladiya Annabi Isa na da 570, ya zama ainihin wato 20 ga watan 8, wato watan Agusta, 570 kenan. Waɗannan su ne abubuwan da ainihin wato na son ɗan karanto mana kaɗan daga cikin shafi na 71 na wannan littafi mai suna Siratul Rasul na babban Profesa Muhammad Tayyib An-Najjar. Kuma jama'a, wannan littafi na daga cikin littafan tarihi masu inganci na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan ka samu littafin Uyunul Athar. Uyunul Athar, wannan littafin ya tattauna dangane da tarihi na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ingantattu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka jama'a, ba hadisi ba ne, ba aya bace cewa 12 ga watan Rabi'in al-Awwal. Magana ce wadda al-Imam Muhammad ibn Ishaq shine ya fara tsinto ta, ya saka ta a cikin littafin shi na sira. To da yake shine littafin farko farko daga cikin littafan farko na sira, galibin mutane sai suka ginu akai, amma fa babu aya akai, babu ainihin kuma hadisi dangane da wannan maganar. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To sannan sai ainihin wato magana ta gaba, ga ta nan malam yake cewa wa ka'annama azlamatid dunya, ina karantuwa daga asalin cikin littafin ne. Wa ka'annama azlamatid dunya, haka ne? Eh, wa ba'da, na'am, wastamarra an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi da'watihi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da da'awar shi, yana kiran mutane zuwa ga addini, hatta shamulat al-jaziratul arabi al-jazirata kullaha, har sai da ita wannan da'awa ta kewaye ƙasar Larabawa baki ɗaya, wannan tsibiri na Larabawa gaba ɗaya. Ila an ja al-yawm al-azim, ana nan har wannan babban rana ta zo, allazi fataha Allahu fihi li rasulihi sallallahu alaihi wa sallama Makkah al-mukarrama, wadda Allah madaukakin sarki ya buɗe wa manzon shi Makka mai girma. Annabi ya ci Makka da yaƙi. Wa dakhala ahluha fil Islam, mutanen Makka kuma suka ainihin shiga addinin musulunci. Wa banat ba'da zalika al-jaziratu al-arabiyya kulluha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka sai ainihin tsibirin Laraba gaba ɗaya suka bi addinin da manzon Allah ya zo da shi, shine wadanat, suka yi biyayya suka bi addinin. Bayan duk wannan gwagwarmaya sai suka bi addinin gaba ɗaya, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son a rinka yin waiwaye a don tafiya. Da annabi ya zo, shin da jihadi ya fara? Ba da jihadi ya fara ba. Da ya isa Madina, da jihadi ya shiga? Ba da jihadi ya shiga ba, da kira ya fara. Saboda haka jama'a, da kira ake farawa. Matasa khawarijawa da yan brothers, su ne yan Ikhwanul Muslimuna, su daina yaudarar ku, su ce muku a kafa ƙungiyar jihadi. Babu wata ƙungiyar jihadi da ake kafawa a musulunci, da'awa ake kafawa. Idan aka kafa da'awar, to sai ya zama ana da'awar, ana karatun Qur'ani, sai a ji Allah yana cewa khudhu hizrakum, to ku rinka yin da'awar kuna taka tsantsan, sai ya zama kuna da shirin in an afko muku ku kare kanku. Amma ba a ce wai a kafa ƙungiyar jihadi ba, babu wata ƙungiyar jihadi da ake kafawa, da'awa ake yi, a yi ta da'awa. Amma a cikin da'awar to za a tattali shirin jihadi, kamar yadda Allah yake cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Idan kun gane wannan da kyau jama'a, khawarijawa Za mu zo mu ji tarihinsu, su dama gaba ɗaya sun taso ne a cikin yaƙi. To haka 'yan ƙungiyar Ikhwan da suka tashi kawai su da jihadi suka fara, a tashi kawai a yi jihadi. Don haka duk littattafansu kamar Jindullahi Takhtitan, Jindullahi kaza, Jindullahi kaza, duk maganar jihadi ake yi. Na'am, maganar jihadi, maganar ba da muhimmanci game da karantarwa da tace addini da inganta aƙida fa, wannan ba shi daga cikin ainihin takhtit, tsari ko kuma shirin da 'yan ƙungiyar Ikhwanul Muslimuna suke kawowa. Da haka in ka zo maganar karatu, wannan bata dame su ba. In har an samu waɗanda suka yarda su karatu, in an ce a yi maganar tace aƙida, a tace tafsiri, a tace tarihi, a tace hadisai, sai su ce wannan din rikici ne, wannan zai hana a tafi zuwa ga jihadi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama aikin tacewar yayi, yana kiran mutane akan me? Akan tataccen. Shiga Ka'aba ya sai ya samu ga zane an zana Annabi Ibrahim, ma'ana ga hoton Annabi Ibrahim a Ka'aba, amma da me? Da kibiyoyi a hannun shi na tsafi, kibiyoyin da Bahaushe ke kira kibiyoyi na kara-kara. An yi kaza za a gane waye ya sata, an yi kaza. Sai manzo Allah ya ce a share hoton, Allah ya la'ance su, wa ya gaya musu Annabi Ibrahim ya yi haka? Kenan sai an yi me? Sai an tsaftace abin da yake ba daidai ba ne, sannan a gina mutane. Don haka jama'a, da'awa ta in ƙungiyar Ikhwan ɓata ce, ba shirya ba ce. Domin da'awa ce wadda yake ba manufarta a gina mutane zuwa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Kawai a zo a ce jihadi, to bayan jihadi sai me? Bayan jihadi sai me? Ba da jihadi Annabi ya fara ba. Don haka ku je ku saurari lacca ta jihadin Dan Fodiyo ba hawan daushe ba ne. Wannan lacca ta kasance very technical, akwai abubuwa da yawa a cikinta da nake nufi. Ina ishara zuwa ga matasa da masu da'awan Najeriya ne, waɗanda Yahudawa suka rubuta musu cewa Ɗan Fodiyo ya zo ya yi jihadi 1804. Na ce ƙarya ne. Kafin 1804 mai Ɗan Fodiyo yake yi? Ba sa faɗi. Sai a ce by the year 1804, wato a shekara ta 1400 da ko shekara ta 1400 804, wani Bafulatani mai suna Muhammad Dan Usman, shanu suka kare mai, talauci ya kama shi, sai ya tashi ya gayyato 'yan uwan shi Fulani, sai suka tashi suka yi ta buge sarakunan ƙasar Hausa, suna karɓe mulkin su. Abin da suke rubuta kenan. Abin da zaka ce kafin 1804 akwai Ɗan Fodiyo a ƙasar Hausa? Eh. Ina littattafan da ya rubuta ya sa musu kwanan wata kafin 1804? Suna nan. Ina karantarwar da yake? Duk ba a ba da labari. Da aka fassara wa samarin Najeriya wannan, da an ce jihadi sai su ce Dan Fodiyo, da an ce jihadi sai su ce Dan Fodiyo. Dan Fodiyo zuwa yana karantarwa, yana karantarwa, karantarwa ta samu karbuwa, har sarkin garinsu ya zama yana sha'awar karantarwa, ya ce a dawo da karantarwar gidan shi. Aka zo aka gina gida da masallaci, aka ba Dan Fodiyo a cikin fada. Dan Fodiyo yazo yana karantar da risala. Mecece risala? Aqida da fiqhu. Yana karantar da Sahihul Bukhari. Menene sunna? Yana karantar da tafsiri. Abin da yake kenan. Yana karantarwa da Hausa, yana karantarwa da Fulatanci. Abin da yake kenan. A daidai wannan lokaci sai zama jama'ar ƙasa gaba ɗaya suna tattaruwa suna towa wurin Dan Fodiyo, har ya zama tun daga wuri mafi nisa, shine inda Adamawa take, Dan Fodiyo yana da ɗalibai da ke zuwa ƙasar Sokoto ɗaukan karatu. To sai zan Dan Fodiyo ya yi ƙarfi. Idan gwamnati tana da wata magana da take so talakawa su saurara, sai an bi ta hanyar Dan Fodiyo. To sai gwamnati madadin ta ɗauka, to ai wannan darajar ta ce, aikinta ne, don ita ta kawo Dan Fodiyo. Dan Fodiyo ya zama mata spokesperson, ya zama mata medium, ya zama shine ke sadar da magana tsakaninta da mutane. Sai kuma suka fahimci cewa to ai Dan Fodiyo yanzu ya fara ƙarfi, har an manta da gwamnati, yanzu sai Dan Fodiyo kenan. Don haka Dan Fodiyo bai taɓa magana a bashi mulki ba, bai taɓa yunkurin bari ya musu juyin mulki ba. Sai suka ce to gaskiya dole ya bar wannan da'awa, idan ba zai bari ba fa, to jinin shi ya halatta, dukiyar shi ta halatta, ‘ya'yan shi da matan shi da duk ɗaliban shi gaba ɗaya sun halatta a hallaka su. Shine Dan Fodiyo ya gudun hijira ya koma ƙasar Nijar. Da ya je can Nijar me yayi? Zuwa ya zauna ya ci gaba da karantar da su.
Amma zai yiwu duk ƙasar ɗaliban shi su tashi su koma can? Sai aka gallabi ɗaliban shi, aka yi ta kashe su, ana wulaƙanta su. To yana can sai ce to yanzu dole a shirya a zo a tsarkake ƙasar nan daga azzalumai don a dawo da ƙasa ta zauna lafiya. Shine aka zo aka yi declaring, sai zama daidai lokacin shine 1804. To da yake Bayahude da ɗan boko mugu yana da guntun tarihi, daga nan tarihinsu yake farawa. Don haka sai suka yi makirci da ya 2004, sai suka ce to za a yi bicentenary, wato cika shekara 200 da jihadin ɗan Fodiyo. Shine 'ya'yan shi da jikoki sarakunan gargajiya suka yi ta hawa dawakai suna ta sukuwa. Shi yasa na zo na muƙabalanci wannan aiki da cewa jihadin ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne. Na ce matakin farko na jihadi da ɗan Fodiyo ya shine mai imani da Allah, koyon ilimin addini, sannan me karantar da ilimin addini. To da aka tayar mai ba zai karantar ba, ba zai yaɗa ba, sai ce mu tashi mu kare kanmu. Da aka kare kai din, sai koma yana gaya wasu Bello da Abdullahi, mun fa ma ba yaƙi muka zo ba, mun zo mu karantar da jama'a ne, aka hana mu. To tunda mun kwantar da fitina, mu zo mu ci gaba da aikin mu. Sai aka ci gaba da aiki. Saboda haka matasa, abin da muke so ku suranta kenan, ku suranta cewa annabi ya zo ya yaɗa musulunci ne, musulunci ya zo ya yaɗa. Har da aka hana shi din, amma ba a tayar rayuwar shi ba, bai ce bari ya hijira ba. An hana shi, sai zama sai lokutan da suke watanni ne masu alfarma, a nan kowa zai baje kolin shi, su ne lokacin aikin hajji da lokacin watan Almuharram da lokacin watan Rajab. To waɗannan watanni kowa zai zo ya baje kolin shi. To a daidai lokacin sai annabi ya fito aikin hajji, yana cewa ya ku alhazai, ba za ku yadda da ni ba, tun daga saman bakwai Allah ya aiko ni, dangi na Qurayshawa sun ki yadda da ni. Yana cikin wannan aikin ne mutanen Madina suka ji wannan saƙon, sai suka ce mu mun yadda da kai, kuma bayan mun yadda da kai, mun yadda da kai a madadin mutanenmu, bayan haka kuma mune maka maraba ka dawo garinmu. Waɗannan mutane da suka ari bakin ƴan uwansu suka sha zuma, ba albasa ba, zuma suka sha, da suka koma sai suka faɗa wa danginsu, mu fa mun ari bakin ku mun shawo muku wata zuma, wani mutum ne Allah ya aiko shi, dangin shi suka ƙi shi, mun rungumo shi zai dawo garin nan ma. Sai mutanen Madina suka ce musu ku yan halal ne, kun kyauta mana, kun yi mana wakilci mai kyau, hajjin ku ta yi kyau. Aka je aka ce manzo Allah ya to, manzo Allah ya ce Allah bai umarce ni ba, sai sadda Allah ya umarce shi sannan ya taso ya taho. Haka za mu yi ta gwagwarmaya yanzu muna karantar da mutane addinin Allah. Daga cikin fiqhun da za mu ɗauka kenan, muna ta koyan karatu, muna nuna wa mutane, kuma muna cewa kaza zalunci ne ba kyau, masu mulki su aka sani da zalunci. Haka ɗan Fodiyo ya rinka gaya wa Sarki Yunfa, yana cewa ka sani da cewa Allah na rusa gwamnatin azzalumin musulmi ya bar gwamnatin kafiri mai adalci. Menene adalci? Shine ka bar mutane su yi addini, jininsu ya tsaru, dukiyarsu ta tsaru, nasaba, zinace-zinace da barna duk a hana, sannan a samar da kyakkyawan yanayi na rayuwa, ruwan sha, wutan lantarki da duk wasu abubuwa da ake buƙata. In aka samar da wannan, ko da shugaban ƙasar kafiri ne, sai Allah ya bar gwamnatin iya sadda ya bata tazara. Amma idan aka samu musulmi yana zalunci, me zalunci? Shine ya hana addini, ya bari ai ta zubar da jini, irin yadda sarkin Kano Ado Bayero da irin yadda gwamnan Kano Shekarau suka bari ake a Kano. To irin waɗannan masu mulkin ba idda Allah zai kai su, ku kiyaye, ba idda Allah zai kai su. Allah ba zai dubi sallarka da azuminka ba. A nan Allah ba yana duban ka a musulmi ne mai sallah da azumi ba, yana duban ka mai mulki ne wanda ake zubar da jini a ƙarƙashin mulkinka, kuma jinin ya zama jinin banza. Fa yazhabu hadaran, ya tafi a banza. A ci dukiya, dukiyar ta tafi a banza. To duk wani a daidaita sahu da ake cewa ƙarya ne. Saboda haka jama'ar musulmi ku kiyaye. Dan haka ɗaliban ilimi ku rinka darastuwa da yaya sirar manzon Allah take. Kar ku je a mai da ku ƴan oda, sai ka je ka samu wai a ce wai za a kafa ƙungiya, wai za a tayar da jihadi. Za a tayar da jihadi akan me? Ba haka ake ba. Musulmi ba a kafa ƙungiyar jihadi. Musulmi yana karantar da al'umma ne. In aka hana shi karantar, wato a nan ne sai ce bari in kare kaina. Amma bai yiwuwa anguwa ka zo ka sai fili a anguwa jama'a.
Ka ce to jama'a, lallai mun zo ne mu kafa muku 'yan daba a anguwan nan. Za su yadda? Ba za su yadda ba. Amma jama'a, mun zo ne mu kafa mushi shaguna da za su rinka siyan muku da magi da omo da sabulu. Za su yi maraba ko ba za su yi maraba ba? To kwatankwacin da'awa kenan. Ku zo ku karantar da mutane. Don haka matasa, duk inda kuke, ku je ku saka ku karantar da mutane Alkur'ani, ku karantar da su sunna. To in aka hana ku, to a lokacin nan sai ku ce a'a, ba zai yiwu ba, domin kowa na baza kalankuwar shi, kuma a banmu mu baza ta mu sunanta da'awa. To aka kifa, to a lokacin ne sai ku tabbatar da jihadi, sai ku ga Allah ya taimake ku. Ina fata an gane. Wannan shine daga cikin abubuwan da ya kamata mu tsaya mu karanta mu fahimta daga nan. Shi yasa kaga Allah ya taimaki Dan Fodiyo, Allah ya tabbatar da daular shi. Har yanzu fa jama'a a ƙarƙashin daular Usmaniya muke, har yanzu a ƙarƙashin daular Usmaniya muke. Wannan ƙarya da aka zo aka yi ta 1914, aka ce wai an kafa wata ƙasa mai suna Najeriya, su kansu da suka yi haka sun san munafunci ce, ga ta nan har yanzu ta gagara zaunuwa. Amma Dan Fodiyo ya kafa tun daga Dahomey, Benin Republic, har zuwa ina? Har zuwa Central Africa. Duk wannan daular sunanta Usmaniya a ƙarƙashin mutum ɗaya. Ba samu 'yan Niger Delta ba, ba samu 'yan Niger Delta ba, ba a samu wasu da suka balle ba. Kowa ya yarda adalci ake yi. Idan ka gama kiwon shanunka, sai ka zo ka killace su, sai ka tafiya ka kwanta, ba mai gadi. Idan ka gama kasuwancinka, sai ka ja tamfol, sai ka rufe shagonka, ba wanda zai zo maka sata. Tun daga ina? Tun daga Benin Republic yamma kenan, har zuwa East Central Africa gabas kenan, duk daular Usmaniya ce. Karanta Infaqul Maisur, adalci ne ya kawo haka. Me yasa yanzu dan wannan kurkukun da aka kira Najeriya an kasa zaunar da shi lafiya? Me yasa an kasa bashi ruwan da zai sha? A lokacin Dan Fodiyo babu hukumar wutar lantarki, babu hukumar ruwa ko ƙwaya ɗaya, amma kowa ya sha ruwa ya ƙoshi, kowa ya shayar da saniyar shi da akuyar shi ruwa. A lokacin babu sojoji irin waɗannan da tankokin yaƙi, amma kowa ya rayu cikin me? Cikin aminci, saboda akwai imani. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da gwargwadon imanin ku da Allah, da gwargwadon yadda zai zaunar da ku lafiya. Da suka yi imani da Allah mutanen wannan ƙasar a lokacin, sai mutum ya taso baya tsoron kowa sai Allah, sai ko zaki ko kura ta tare shi ta ci shi ko ta cinye mishi dabbobin shi. Amma yanzu fa, ka isa ka tashi yanzu daga nan ka nufi Lagos sai kana ɗarɗar. Amma a wancan lokaci zaka taho ne kanka tsaye. Saboda haka matasa ya kamata ku fahimci yadda tsarin yake. A daina ruɗa ku da cewa za a kafa ƙungiyar jihadi, za a yi jihadi. A'a, da'awa ake yi, sai a kwana cikin shiri, in ta faru shi kenan. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Malam ya ce wa ba'da 13 wa ba'da 23 sanatin min ad-da'wati wal jihad. Bayan shekara 23 waɗanda aka sha ana me? Ana addawa wal jihad, kuma ana kare addinin Allah. Don dole a haɗa da'awa da me? Da'awa da jihadi. Dan ana cikin yin da'awar wani zai ce bai yadda ba. Nan ba muna karatu wani fitsararre ya zo zai rashin kunya ba? Ba an ba kafiri kashi ba? Ba a zauna lafiya an ci gaba da karatu ba? To haka ake yi, haka ake yi. Duk sanda ake da'awa za a yi, to sai a me? Sai a kwana cikin shiri. Duk wanda ya zo sai a bubbuge kafiri, sai a ci gaba, sai ita da'awar ta ci gaba. Haka ake yi. Ina fata an gane. Ja al-qadrul mahtum, sai ainihin kaddara wadda Allah madaukakin sarki ya tabbatar da ita sai ta zo. Al-musaddiqu li qawlihi ta'ala, wadda ke gaskata maganar Allah madaukakin sarki da Allah yake cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ba ya zo ya dawwama ba ne, shi ya zo ne a matsayin shi na manzo, kuma kafin shi manzanni sun gabata sun wuce. Ma'ana ma jaza alal misli fa ja'izun alal mumathil. Shi Muhammad ba ya zo dawwama ba ne, ya zo ne a matsayin ɗan isar da saƙo. Misali, ka taɓa jin wanda aka aika ya je siyo kaza ya je ya zauna a wurin? Ashe akwai alamar duk wanda aka aika zai yi ne, zai dawo. Don haka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ya zo zama ba ne, ɗan aike ne.
Kuma kafin shi an samu wasu da aka aiko sun zo sun tafi. Shi ma me zai faru kenan? Shi ma zai tafi. Don haka afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum, yanzu nan idan ya rasu ko kuma aka kashe shi, sai ku yi ridda kenan, sai ku bar ainihin addinin ku, ku koma yadda kuke a baya. Daga cikin fiqhun da za mu samu a nan shine me? Shine akwai yiwuwar manzon Allah ya rasu, akwai yiwuwar manzon Allah a kashe shi. Domin me? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta mana ayoyin Alqur'ani dangane da me? Siffar Yahudawa. Mecece siffarsu daga cikin siffofinsu? Wa yaqtuluna anbiya bighairi haqq, suna kashe annaba ba tare da gaskiya ba. To ashe idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba dalili ce akan me? Akan ayi ridda ba. Kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da a ce an samu nasara ba dalili ne akan cewa me ba, an yi ridda. Kenan yanzu mutuwar Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ko kisan da aka yi wa Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wannan dalili ne akan Ahlus sunna su watsar da sunna? Ba dalili ba ne. Domin waɗannan mutanen muke kwaikwayo, su ne manzanni da mabiyansu. Yanzu nan Allah yana magana da mabiyan ne kai tsaye, ce afa in mata aw qutila, yanzu nan a ce in ya rasu ko kuma an kashe shi, ashe akwai yiwuwar ya rasu kenan, akwai yiwuwar a kashe shi. Amma wannan dalili ne akan ku yi ridda? Ba dalili ba ne. Sai Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda duk ya ridda ya koma idda yake a da, falan yadurra Allah shay'a, ba zai cuci Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirin, kuma Allah zai ci gaba da godiya ga waɗanda, wato Allah zai ci gaba da sakamako ga waɗanda ke gode mai. Mecece godiya ga Allah? Waɗanda suka fahimci saƙon Allah, dama wanda ya zo da saƙon zai tafi. Tafiyar ko za ta faru ne ta hanyar mutuwa ko kisa. To in haka ta faru ba zai sa su bar saƙon ba. Yo ai sadda annabi ya rasu, za mu zo mu ji mutane da yawa sai suka yi ridda. Sadda Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya rasu, da yawa ahli sunna sai suka watsar da sunna. Wannan dalili ne? Wannan ba dalili ba ne. In dai har an yarda da saƙon da ya zo da shi, to kuma aka koma ana zaton to ai ba zai mutu ba, to abin tambaya, kafin shi akwai irin shi? Eh, ina suke? Sun mutu. To ya aka su suka mutu, shi ba zai mutu ba tun da shi irin su ne? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To malam yake cewa wa ka'annama azlama ko wa ka'annama azlamat ad-dunya inda hadha al-hadith al-julal, ko jalil ne ko eh jalal ne, al-jalal. Wa ka'annama azlamat ad-dunya inda hadha al-hadith al-jalal, kamar ka ce duniya ta shiga cikin duhu sakamakon wannan ainihin wato al'amari da ya faru wanda yake mai girma ko kuma mai lullubewa. Wa kaifa la yakunu kadhalika, to ta yaya za a ce mutuwar manzon Allah ba za ta zama kamar duniya an ɗauke mata wuta ba? War rasulu sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, a halin manzon Allah cewa yake, idza asaba ahadukum musibatun, idan wata masifa ta samu ɗaya daga cikinku, daga cikin masifa akwai mutuwar malaminka, mutuwar babanka, mutuwar ɗanka, ƙonewa ko ɓatan dukiyarka, duk wannan musiba ce. Allah ya kira mutuwa da mai a Ƙur'ani, in asabatkum musibatul maut. Maza Allah yake duk sanda wata musiba ta samu ɗaya daga cikin ku, falyadhkur musibatahu bi, to sai ya tuna kuma masifar da ta same shi ta rashi na, ya gwada ya gwada masifar batar motar shi da masifar mutuwar manzon Allah, wace ta fi girma? Mutuwar manzon Allah ko? Sai gane ashe batan mota marare ne. Da masifar mutuwar ɗan shi da masifar rashin manzon Allah, wace ce tafi girma? Rashin manzon Allah. Sai gane ashe mutuwar ɗan shi ko matar shi ko malamin shi ko waye nashi marare ne. Sai manzon Allah ya ce fa innaha, domin ita rasuwa ta a'azamul masa'ibi, ita ce masifa mafi girma daga cikin dukkan masifu gaba ɗaya. Har masifar tashin kiyama bata kai masifar mutuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata an gane. Ku karanta wannan hadisi, gashi ma ya ce ka duba littafin At-Tabaqatul Kubra a cikin mujalladi na 2 shafi na 275, Sai ya ce wasahahu al-allamatul Albani fi silsilatil ahadith sahiha. Babban malami al-allamatul Albani ya inganta wannan littafi a cikin silsilatul ahadith sahiha a rakami na 1106. Kun ji wannan hadisi sahihi ne. Don haka jama'a, kun ga kenan yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana mu kwantar da hankalinmu. Yanzu don Allah, da mutuwar manzon Allah da mutuwar Husaini wacce tafi girma? Mutuwar manzon Allah. Da mutuwar manzon Allah da mutuwar Sayyidina Ali wacce tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Umar wacce tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Fatima wacce tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Abubakar wacce tafi girma? Da ta manzon Allah da ta Usman wacce tafi girma? To yanzu kenan sai a ɓata rai a ce sai kowa ya rasa ran shi a ranar da Usaini ya rasu, saboda nuna wa Allah lallai mun ji jimamin wannan mutuwar, amma ranar mutuwar manzon Allah ba za a ɗauki wannan matakin ba. Daga nan za a gane 'yan shi'a 'yan oda ne. In na ce 'yan oda, su ne waɗanda kawai yadda kaga ɗan firamare in aka ce mishi PPP, shi ba sai ce hure. Kawai ɗan oda ne, oda ake bashi. Ma'ana abin da ake nufi shine yaushe kawai za a lankaya maka abu. Ji abin da annabi yake cewa babu musiba mafi girma a duniya irin mutuwar manzon Allah. Wai ranar mutuwar Sayyidina Husaini sai a ɗauka wannan ita ce ranar da tafi kowace bala'i a duniya. Don haka kowa sai jinin shi ya zuba, a kama 'yan tsaki a ta tsungulunsu, a kama kare a dakai, a ce kowa sai ya ji jikin shi, yau fa Husaini ya rasu. To kenan mutuwar jikan tafi mutuwar ɗan kenan, ko tafi mutuwar kakan kenan? Kuma kafin manzon Allah ya rasu ya san Husaini kashe shi za a yi, ya sani, domin Allah ya nuna mishi duk waɗannan fitintunu za ku zo ku je su, nassin hadisin manzon Allah ya san za su faru, amma menene mafita? Babu mafita. Manzon Allah ya ce ina ganin fitina tana sauka cikin gidajen ku kamar yadda ruwan sama ke sauka. Ruwan saman ya sauka yana shiga gidan sarki ko bai shiga? Yana shiga gidan talaka. Ka yi cefane ko baka yi cefane ba sai ya shiga. Ka rufe kwano ko baka rufe ba sai ya shiga. Fitintunin da suka zo sai da suka shafi kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ishara zuwa ga wannan. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wata mata ta zo ta ce ya manzon Allah, ni na yi mafarki fa gaba na ya faɗi, wani abu na ya fito daga ɗakin ka ya shiga ɗakin Fatima, ya shigo ɗaki na. Manzon Allah ya ce ki kwantar da hankalinki, Fatima za ta haifi ɗa ne, ke za ki yaye ɗan ki renan shi, haihuwar Husaini ce. Wata rana ko manzon Allah na zaune sai ga yana hawaye, lafiya? Sai ya ce ƙasa ce ga ta nan, mala'ika Jibril ya kwaso min a inda za a danna jika na Husaini a yanka. Duk waɗannan fitintunin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da su, amma manzon Allah ya fashe da kuka ya ta birgima, ya ce to ai ta cin zalun ƴan tsaki da ƴaƴan agwagi. Waɗannan abubuwan muna gaya muku kuna ga kamar almara ne, ku saurari shi'a ku ga abubuwa ne muke faɗi a hankali mutane su fahimta. Lokacin da a cikaji nake wa'azi wajen shekara 19 da ta wuce, ina cewa 'yan shi'a na cewa duk ranar tasu'a da Ashura a sanya baƙaƙen kaya a fito ana zanga-zanga. Sai suka je suna wa'azi lokacin a masallacin ɗariƙa suna cewa kaji Albani yana sharri, a ina ake haka? Yanzu ta faru ko bata faru ba? Muka zo karatun Bukhari a wannan lokaci na ce 'yan shi'a ba sa wanke kafa a alwala, sai aka ce sharri yake, ga 'yan shi'a na wanke kafa. Lokacin da shi'a ta zo fa shikenan sai gashi nan. Saboda haka mataki ne abin. Daga cikin matakan shine wannan rana ta Ashura har 'yan tsaki da jarirai sai a ce sai an muntsuni kowa sai jikin shi ya gaya mishi yau fa Husaini ya rasu, saboda yau ranar masifa ce. Dan shi akwai shegen al'umma, ina fata an gane, Allah ya kiyaye. Malam ya ce falam yusab al'alam منذ خلق الله الخليقة بمصيبة أعظم من مصيبة موت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ba a taɓa jarabtar duniya da wata musiba mai girma ba tun da Allah ya halicci halittu da masifa irin masifar mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu masifar da ta kai wannan girma. Fa hadhihi Fatima bintun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga Fatima yar annabin da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Lamma mata sallallahu alaihi wasallama qalat, yayin da manzon Allah ya rasu cewa ta ya abta, wayyo baba, ajaba rabban da'a, ya amsa kiran ubangijin shi. Ya abta, wayyo babana.
Fi jannatil firdausi ma'awa, makomar shi tana aljannar firdausi. Ya abta, yo baba, ila Jibril nan'a. Yanzu kuma in Jibril ya zo sai mai mishi jaje, mai mishi jimami, mu gaya mishi ka rasu. Shine sai mai na'ayi, mu gaya wa Jibril rasuwarka tunda ka rasu. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Maghazi, babu maradin Nabi sallallahu alaihi wasallama wa wafatihi, babin da ke bayani akan rashin lafiyar manzon Allah da kuma rasuwar shi, hadisi na 4462, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Malam ya ce wa hadha Anas ibn Malik, ga kuma Anas dan Malik wanda yake babban hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaqulu, shi ko cewa yake: lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina, ranar da manzon Allah ya shiga Madina, aba minha kullu shay'in, a wannan rana sai da manzon Allah ya haskaka komai, sai da muka ga hasken komai, yawo muke komai yayi annuri, manzon Allah ya shigo. Falamma kana al-yawm alladhi mata fihi, yayin da ranar da manzon Allah ya rasu cikin shi ta zo, azlama minha kullu shay'in, komai kuma sai duhu, komai muka kalla kawai sai muga yana da duhu. Wa ma nafadna an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam al-aidi, ba mu kakkaɓe hannayenmu daga ƙura ta ƙasar da muka rufe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, wa inna lafi dafnihi, kai muna cikin halin rufe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hatta ankarna qulubana, har sai da muka fara musun zukatan, wato muka ga cewa ba ma cikin hayyacin mu. A cikin riwayar Nasa'i, wadda ainihin za mu zo mu ji ishara akan ta nan, gashi wannan Tirmidhi ya fitar da ita, Anas ya ce sai da muka rinka ganin cewa kamar hankalinmu ya tabu ranar da manzon Allah ya rasu. Suka ce sai suka rinka ganin kamar suna maye, kamar suna cikin tabuwa hankali, ma'ana sai da suka rinka yin wasu abubuwa suna musun anya suna cikin hankalinsu kuwa. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, gashi nan a cikin Kitabul Manaqib, wato littafin da ke magana akan darajoji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, babu fadlin nabi sallallahu alaihi wa sallama, babin falalar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, lamba hadisi ta 3618, da kuma littafin Sunan Ibn Majah, Kitabul Janaiz, babu wafatin nabi sallallahu alaihi wa sallama, babu rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisi na 1631. Jama'a, kun ji abin da Anas ya ce. Wa hadha Abu Bakr yaqulu li Umar ba'da wafatin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi ko Abubakar gashi bayan da manzon Allah ya rasu sai ya ce wa Umar: in talaq bina ila Ummi Ayman, mu tafi wurin Ummu Ayman, wata dattijuwa ce butuniyar kirki cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nazuruha kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazuruha, kamar yadda manzon Allah yake ziyararta, mu je mu ziyarce ta, mu je mu gaishe ta. Kun ji jama'a, sahabbai sun riƙe amanar manzon Allah. Falamman tahaina ilaiha, yayin da muka kai gare ta, bakat, sai ta fashe da kuka. Faqala laha, Abubakar da Umar suka ce da ita: ma yubkiki, me yasa ki kuka? Ma inda Allah khairul li rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ai abin da ke wurin Allah shine alheri ga manzon shi, ma'ana manzon Allah da ya tafi wurin Allah, ai tafiya ita tafi alheri. Kina kukan manzon Allah ya rasu ne? Ai kuma alheri ya tafi. Faqalat, sai ta ce: ma abki Allah akuna a'lamu anna ma inda Allah khairul li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ina kukan ban san cewa abin da Allah ya ajiye wa manzon Allah a wurin shi yafi alheri ba ne, ba wannan ne ba, ba rashin sanin wannan ba ne, na san haka. Walakin abki, ina kuka ne, annal wahaya qad inqata'a min as-sama, wahayi ya yanke daga sama, mun daina samun saƙon Allah, ma'ana an samu rashin sadarwa tsakaninmu da Allah kenan, Allah ya gama saukar da sako. Fahayyajatuhuma ala albuka, wannan sai ya zaburar da Abubakar da Umar, sai ya ingiza su zuwa ga kuka, su ma sai suka fashe da kuka. Faja'ala yabkiyani ma'aha, sai suka fashe da kuka tare da ita, tana kuka suna kuka. Jama'a kun ji wannan hadisi sahihi ne, al-Imam Muslim ya ruwaito shi a cikin ainihin wato Kitabul Fada'il, Fada'il Sahaba, babu fadli Ummi Ayman, babin da ke bayanin falalar Ummu Ayman, hadisi na 2454. Allah maraukakin sarki ya taimake mu. Malam ya ce wa haka za, to haka fa kamar yadda kaji, intaqalat hadhihi an-nasmatu at-tayyiba, wannan rai mai kanshi mai mutunci na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Ya koma ila bari'iha, zuwa ga Allah wanda ya halicce shi. Wa baqiya dinullahi fil ardi, addinin Allah ya tabbata a cikin duniya. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Jama'a, kun ji takaitaccen tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda kaɗan daga cikin abubuwan da muke fa'idanta a nan su ne abubuwan da muka faɗi. Allah ya aiko manzon Allah ne don me? Don a gyara duniya. Don haka Ahlus sunna, Allah akwai hikimar da Allah ya tayar da ku a Najeriya. Akwai hikimar da Allah ya fitar da Ahlus sunna a Najeriya. Da a ce Allah bai fitar da Ahlus sunna a Najeriya ba, wallahi musiba ta faru. Saboda haka daraja ce ta faru ga Najeriya, alheri ne. Ka je wasu ƙasashe ka gani, babu wata da'awa da ake kira Ahlus sunna gaba ɗaya, ba a taɓa jin wannan da'awar ba. A nan Afirka suna nan, duk abubuwan da kake jin labari wai ne gaske ne, jita-jita ne, sun faru a jahiliya su suke da sunan musulunci. Ina fatar an gane. Daraja ce kenan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja ce. To da manzon Allah ya zo me yayi? Yaɗa da'awa. Kenan ahli sunna kuma sai ku tashi ku yaɗa da'awa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya me yayi? Ƙoƙari wajen tacewa da tantance addini da ƙoƙarin haɗa kan al'umma akan wannan tataccen addinin. Annabi bai ce a zo a haɗu don a yawa a je a tunkari zalunci ba, annabi bai faɗi haka ba. Saboda wannan nazariyar da ake kawo muku nazariya ce ta yaudara 'yan shi'a da yaudara 'yan brothers da kuma barbaran yawarsu, cewa a daina magana aƙida, a daina magana hadisi ya inganta ko bai inganta ba, a zo a haɗa kai, in an yi nasara a zo a tace. Ƙarya ne. Ku je ku tambayi 'yan Taliban menene ya faru. Wannan na daga cikin nazariyar 'yan Taliban a ƙasar Afghanistan. Aka ce a manta da komai, ba komai ba ne, a zo a haɗa kai. Ana haɗa kan, tafiya ta tafiya, sai kuma suka fara yakan malamansu, su Gulbuddin da sauransu, sai suka kore su daga ƙasar. Saboda tafiya ce aka taho, za ka ga 'yan Taliban ana tafiya cikin tafiyar karabkar jihadi, sai ga wani yana shan taba. Ko a talbijin kake kallon sa ana nuno, sai ka ga ɗan Taliban ga bindiga a hannun zai je jihadi, ga kuma taba yana sha. Sannan ga baƙin jahilci a cikinsu. Saboda haka jama'a, mu abin da muke cewa, mu mun zo ne mu kwatanta da'awa irin da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku rabu da mu da tunanin maslahar ku, bata dame mu ba. Ku rabu da mu da tunanin yadda kuke tunanin za a yi nasara. A'a, yadda Annabi ya yi nasara haka za mu kuma za mu yi nasara. Dan Fodiyo da ya biyo Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi nasara, mu ma in mun ba haka za mu yi nasara. Kuma inda muka gane nazariyar mu za ta yi nasara ita ce, Dan Fodiyo ya bi irin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Wanda ya ce Dan Fodiyo ya yi bid'a, ƙarya yake. Dan Fodiyo sunna ya zo, da ya zo kuma sunna tacewa ya rinka yi. Akan tataccen tafiyar ta tafi aka karantar da mutane. Da aka ƙi wannan tataccen, sai tashi ya yaƙi maguzawan da musulmin da suka ƙi a bi tataccen. Sannan kuma ya tashi yaƙi waɗannan sarakunan azzalumai, saboda sun haɗe kai akan sai dai a hana wannan tafiyar. Don haka jama'a ku ji, duk waɗannan 'yan ƙungiyoyi da suke ba ku sha'awa, wallahi ba sa ba mu sha'awa a bakin komai, cewa za a zo a yi kaza, za a zo a yi kaza, ana ganin a saurara kaza. A'a, koran nan wasu suka zo suka same ni, su sun kafa ƙungiyar jihadi ne, su yanzu suna ƙoƙarin haɗin kai ne tsakanin ahalus sunna, suna ƙoƙarin kaza ne. Na ce to amma kuna tacewa, kuna karantar da mutane, shin kun je kun koyo ilimin da manzon Allah ya koyar kuna karantar da mutane?